Game da halin da ake ciki a ƙasar Najeriya, game da matsalar rashin tsaro da tsadar rayuwa da ake fama da ita a Najeriya da sauran abubuwa da suka addabi Najeriya, a yanzu haka tura ta kai bango, wanda har ta kai ga manya-manyan fada-fada, wato ma'ana dai malamai na ɓangaren Kiristoci, sun yi tattaki, sun yi gangami, sun je sun gana da shugaban ƙasar Najeriya, wanda ganawar da suka yi, suka fito suka gaya wa Najeriya, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu gaskiya abin halin da ake ciki a Najeriya, inda suka cire tsoro suka gaya wa Bola Tinubu cewa lallai fa Najeriya fa magana ta gaskiya babu tsaro a Najeriya, sannan kuma mutane suna cikin mawuyacin halin kakanikayi a Najeriya, musamman yunwa tana damun Najeriya, al'umma fa ba fa sa jin daɗin mulkin nan. Lallai Bola Ahmed Tinubu ya san abin da ya kamata, ya san abin da zai yi a ƙasa Najeriya. Wanda wannan bayanai da wa'annan malamai na ɓangaren Kiristoci, wato fada-fada, suka je suka yi, al'umma da dama daga kowane ɓangare, ɓangaren Musulmai, ɓangaren Kiristoci, suna ta yaba wa'annan bayin Allah da suka je suka yi wannan magana da Bola Ahmed Tinubu. A sakamakon wannan da ta faru, shahararren matashin nan da aka fi sani da cewa Aminu J Town, da aka fi sani da suna Aminu J Town, ya fito ya yaba wa wa'annan fada-fada na ɓangaren Kiristoci da suka yi wannan bajimta. Baya ga haka kuma, tunda ana ta raɗe-raɗin cewa su ma ɓangaren malaman addinin Musulunci na ƙasa Najeriya su ma za su je fadar gwamnatin tarayya wajen Bola Ahmed Tinubu, su ma su ƙara tabbatar masa da halin da ake ciki a Najeriya. Yanzu haka insha Allahu, sakamakon haka Aminu J Town ya fito ya yi maganganu, inda shi ma za a ji yacce Aminu J Town ya bayyana sunayen malamai na kowane ɓangare da yake so a ce su aka wakilta suka je gaban Ahmad Bola Tinubu, inda ya tabbatar da cewa ya tabbatar wa'annan malaman su za su fito su iya gaya Bola Ahmed gaskiyar abin da yake faruwa a Najeriya. Sannan ya ayyana sunan wasu malamai, ciki har da sarkin Musulmi mai da ya ce ya roƙa da cewa kada a sake a ce za a wakilta wa'annan a cikin wa'anda za su je wajen Bola Ahmed Tinubu, saboda idan sun je ba za su iya gaya Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, asalin abin da yake faruwa ba. Insha Allah yanzu ku kasance da mu a wannan tasha ta Albarka TV don jin cikakken bayanai daga Aminu J Town.
Alhamdulillah, alhamdulillah, shugabannin Kiristoci, ma'ana manyan fastoci daga ko'ina daga Najeriya, sun haɗa kansu inda suka je suka gana da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, inda a wajen tattaunawar nan suka burge kowa, da Musulmi da Kirista da pagan da ma ɗan gargajiya da kowa, babu wanda wayannan fastoci ba su burge shi ba. Yadda suka kalli ƙwayan idon shugaban ƙasa suka gaya masa gaskiya, suka ce mai ƙasa babu tsaro, akwai yunwa, akwai talauci, kuma suna kira da babban murya a tsaya a yi zaɓe yadda ya kamata. Suka faɗa mai maganganun da ba su masa daɗi ba, wanda kuma wayannan maganganun su ne tsantsar gaskiya. Allah ya saka mu wayannan Kiristoci da alkhairi, Allah kuma ya ba su ikon shiga addinin Musulunci gaba ɗaya, fastocin nan su musulunta, saboda abin da suka yi ɗabi'a ce ta Musulunci, ɗabi'a ce ta Musulmai. Hali ne da ya kamata a samu musulmi, cikakken musulmi, da wannan halin na kallon idon shugaba ka gaya masa gaskiya, tunda ba shi ya halicce ka ba. So wannan abu da suka yi ya mana daɗi, ya faranta mana. Allah Ubangiji, mun roƙe ka da kyawawan sunayenka, Allah ka sa waɗannan mutane fastoci su zama shahararrun musulmai wanda za su jagoranci addinin Musulunci, saboda abin da suka yi ɗabi'a ce da ya kamata a samu malaman Musulunci da shi. Mun gode mu wayannan fastoci, kuma mun musu addu'ar fatan Allah ya sa su karɓi Musulunci su dawo musulmai. Mun ji daɗin abin da suke, saboda ɗabi'a ce irin tamu ta mu musulmai. Sannan mun ji labarin za a gayyaci 'yan uwanmu malamanmu na addinin Musulunci. La ilaha illallah. Don Allah, don Annabi, malamanmu, in za a yi zaɓen nan a biyo ta gefen su Aminu J Town, mu mun san suwa za mu ce ku gayyata. Kar ku gayyato mana mutanen da sun je za su fara cewa akwai masallaci waje kaza za su gyara, a gina musu gidan marayu waje kaza, su ce ƙasa babu ƙasa da tsaro. Don Allah, don Annabi, ba cin mutunci ba, kar a gayyaci Sani Yahaya a cikin wannan tafiyar. Don manzon Allah ina roƙon alfarma, ba kuma na raina malam ba ne, a'a, amma ni Aminu J Town na san abin da malam zai je ya faɗa. Don girman Allah, don san ku da Annabi Muhammadu, kar a gayyaci Malam Sani Yahaya Jingir, ubana, masoyina, kuma jagora na, kuma haske na, kuma alƙibla ta, shine Sani Yahaya. Don manzon Allah kar ku gayyace shi a next zaman da za a yi da malamai. Don Allah ina roƙon alfarma, kar ku gayyaci Sani Yahaya. Dan billahi ladi sai ya ce wa Tinubu ba a taɓa kashe kowa ba.
Kar kuma ku gayyaci Sarkin Musulmi. Shi ma mun ga maganar da ya kwanan nan, ya ce ko ana so ko ba a so, Tinubu yayi abin da ba taɓa yi ba, mun yadda. Amma don Allah, zuwa gobe zan yi list ɗin malaman da muke so a gayyata. Don Allah kar ku gayyaci Sani Yahaya da Sarkin Musulmi. Ba ma iya su ba, ina da malaman da nake ga mu, kar ku gayyace su wannan zaman. Dan billahi allazi sai sun kalli idan shugaban ƙasa sun ce mai ƙasa na nan lahiya laudin sharri ake yi. Ta ga sunayen malaman da muke so kuma muka yadda a wakilta su su je su zauna da shugaban ƙasa domin gaya masa halin da Najeriya take ciki, musamman arewacin Najeriya. Wayannan malaman, abin da muka sani shine muna da haƙidu a Najeriya wanda suka fi ƙarfi guda uku ne. Akwai Izala, akwai Ɗarika, akwai Shi'a. Ta ɓangaren Shi'a, mun yadda a wakilta jagoran Shi'a ta Afirka gaba ɗaya, shine Malam Ibrahim Alzakzaky. Mun yadda da nagartan shi, mun san kuma bai neman komai daga federal government, bai kuma neman komai a wajen wani, kuma ba zai je gun shugaban ƙasa ya je yana gaya masa matsalar gidansa ba, a'a, zai gaya masa matsalar da talaka yake ciki. A ɓangaren ɗarika, na yadda da Sheikh Professor Makari 100%, ina ƙaunarsa, ina begensa, na yadda cikakken mutumin kirki ne kuma mai san Najeriya, mai san Arewa, wanda masoyin al'umma ne. Wallahi ban da shakka ko kwanto akan Malam Makari. Na yadda a ɓangaren ɗarika a wakilta Makari ya je ya wakilci ɓangaren ɗarika. A ɓangaren Izala, na yadda a ɗauki Guruntum, Malam Tijjani Guruntum na jihar Bauchi. Wallahi billahi na san ba zai je ya faɗi san ransa ba, na san kuma babu mahalukin da zai masa kwarjinin da zai kalli idansa ya kasa gaya masa gaskiya. Mu muna roƙon alfarma don girman Allah, don san da ke tsakaninmu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iya wa'annan mutum ukun a wakilta su, ba ma buƙatar kowa. Don Allah, wa'annan malaman uku, Malam Makari a ɓangaren ɗarika, ɓangaren Izala a ɗauki Guruntum, ɓangaren Shi'a kuma mun yarda da Sheikh Ibrahim Alzakzaky. Mu mun yarda da wa'annan mutum uku, mu ba ma son a tara mana malamai, ba ma so. Wa'annan uku mun yarda su wakilce mu. Yawwa, duk wanda ya san Jeta ya san ni dan Izala ne, kuma ya san ni ɗan ɗarika ne, kuma ya san ni ɗan Shi'a ne. Babu haƙirar da ba tawa ba, saboda duk cikin wayannan haƙirin ba haƙirin da ya zo a Qur'ani Allah ya ce ita zan bi. Abin da na sani, Allah ya ce, "Aminu, ka bi Allah, ka bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." So ni musulmi ne, masoyin Annabi Muhammadu. So wayannan haƙirin haƙidu ne masu kyau, duka ina yin su. Nakan yi Shi'a, nakan yi ɗarika, nakan yi Izala, ba abin da ya shafe ni. So duka haƙidu na ne, ina tare da su. Don Allah, don Annabi, mun faɗa wayannan malaman guda uku mu mun yarda da su duka, a tura su je su wakilce mu. Ina gaya muku, ba ma kar ku ɗauki malamin can nawa. Billahi lazi in yaje sai ya tashi ya ce, "Muslim, Muslim, wannan gwamnati tana abin da ya kamata, kaza kaza kaza." So muna kira don Allah kar a sa malam a cikin wannan tafiya. A bar malam matsayin shi na wanda girma ya kama shi, tsufa ya fara zuwa, ya huta a gida. Ba ma son a dinga wahalar mana da malam. Wannan shine gaskiyar magana.
To alhamdulillahi jama'a, Aminu J Town kenan a yayin da ya fito ya yaba wa shugabannin Kiristoci, wato fada-fada na Kiristoci, akan zuwan da suka yi fadar shugaban ƙasa, kuma suka fito ba su ji ɗar ba, suka gaya masa gaskiyar abin da yake faruwa a Najeriya, inda Aminu J Town ya yaba musu, ya ce ya kamata. Sannan kuma an ji yacce Aminu J Town ya ba da shawara inda ya zaɓo malaman da ya kamata a ce su wakilci 'yan Najeriya idan al'ummar musulmi, idan musulmai sun tashi zuwa fadar shugaban ƙasa, su ma su kora mai bayani akan halin da ake ciki a Najeriya. In ji yacce ya zayyano sunayen malamai ɓangaren ɗariƙa, ɓangaren Izala, ɓangaren Shi'a, wa'anda ya kamata yake ganin ya kamata a ce su za su je gaban shugaban ƙasa akan wannan lamari. Sannan an ji yacce ya ambaci sunayen wasu manya manya a Najeriya cikin musulmai, manya-manyan malamai a Najeriya, Sheikh Yahaya Jingir da kuma Sarkin Musulmai, inda Aminu J Town ya bayyana cewa wa'annan yana so don Allah kada a sa su a cikin wa'anda za su wakilci 'yan musulman Najeriya zuwa fadar shugaban ƙasa, inda shi Aminu J Town yake gani kamar wa'annan manyan-manyan ba da ya lissafo ba za su iya gaya shugaban ƙasa gaskiya ba da sauransu. Jama'a, me ra'ayinku akan wannan bayani da wannan magana da Aminu J Town ya yi? Shin me ra'ayinku akan abin da malaman da Aminu J Town ya zayyano, ya ce su yake gani ya san ya cancanci a ce an aika su fadar shugaban ƙasa? Sannan me ra'ayinku akan Sheikh Yahaya Jingir da kuma Sarkin Musulmai da Aminu J Town ya ce kada a shi a shawararsa Kada a aika su. Kuna ganin maganar Aminu J Town tana kan hanya ko akwai kuskure? Sai mun ji daga gare ku a comment section. Da Allah ga waɗanda kuma suke sababbin zuwa wannan tasha tamu, ba su taɓa ba su mana subscribe ba, su yi ƙoƙari da Allah a danna mana subscribe da alamar da ƙararrawar sanarwa, ta yacce da zarar mun ɗora sabon bidiyo za a sanar da ku. Wannan tasha tamu ta Albarka TV sabuwar tasha ce da muke so mu gina ta, wanda kuma insha Allah za mu dinga kawo muku abubuwa masu matuƙar muhimmanci. Mun gode, mun gode, sai mun ji daga gare ku. Assalamu alaikum.